Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Alhamis 15 ga watan Jumada Ula shekarar 1447, wanda ya daidai da 6 ga watan Nuwamba shekarar 2025. Majalisar Dokoki a Najeriya ta amince da ɗaurin shekaru 14 ga duk malamin makarantar da aka samu da cin zarafin ɗalibai. Amincewar na zuwa ne yayin zaman majalisar ranar Laraba, wanda suka ce kada shekarun da za a yanke wa wanda aka samu ya gaza shekara 5 ba tare da zaɓin biyan tara ba. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ce matsalar tsaro da ake fuskanta a Najeriya ba ta da alaƙa da bambancin addini. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai a Najeriya, Muhammad Idris, ne ya bayyana haka yayin ganawa da manema labarai. A cewarsa, an kashe 'yan ta'adda 13,000 tare da kama wasu fiye da 17,000 a Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Kano, Malam Ibrahim Shekarau, ya ce zai ci gaba da goyon bayan 'yan siyasa da za su kawo cigaba ba tare da nuna bambancin jam'iyyar ba. Shekarau ya bayyana haka ne yayin da yake ganawa da manema labarai, wanda ya ce ba zai daina siyasa ba har ƙarshen rayuwarsa domin yana amfani da ita ne wajen taimakon mutane da musulunci. Al'ummar jihohin Sokoto da Zamfara sun buƙaci ɗaukin gwamnati dangane da 'yan bindiga don su samu damar girbe amfanin gona. Mutanen jihohin sun koka kan yadda a yanzu 'yan bindiga ke ƙaƙaba musu haraji da suke yi da suka fi ƙarfin girbe amfanin da suka shuka. Mutanen jihohin sun koka kan yadda a yanzu 'yan bindiga ke ƙaƙaba musu haraji da suke yi kafin girbe amfanin da suka shuka. Rundunar 'yan sanda a jihar Sokoto na faɗaɗa bincike a kan wani matashi mai shekaru 25 a duniya bisa zargin kashe matarsa mai shekaru 15. Mai magana da yawun 'yan sandan a jihar, Ahmad Rufa'i, ne ya bayyana haka, wanda ya ce lamarin ya faru a ranar 27 ga watan Oktoba da ya gabata. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu wuni lafiya.